نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, inda karatunmu zai tashi yau, babuka ne Imam Bukhari ya kulla akan sha'anin marayu da ɗaukar nauyinsu da darajar da ake samu a gurin Allah a ƙarƙashin yin haka. Amma abinda inda karatun zai fara shine babul ihsani ilal barri wal fajiri, babin da yake magana akan in za ka yi kyautatawa, to ka kyautata zuwa ga mutumin da yake mai bin Allah da mutumin da yake mara bin Allah din. An gane? Shi ma ana so a kyautata masa, don watakila ma kyautatawa ta jawo shi ya zama mai bin Allah din. An gane? حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن أبي حفصة عن منذر الثوري عن محمد بن علي بن الحنفية ya ce Ubangiji ta'ala ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ba komai ake samu ba a ƙarƙashin kyautatawa idan an yi ta sai kyautatawa irinta. Mana duk wanda ya dage ya kyautatawa bayan Allah, to shi ko ubangijinsa zai kyautata masa. An gane? Ala sai ce hiya musjilatin ko musajjalatin lil barri wal fajir. Kuma ita a bar saki ce, ita kyautatawa din a bar saki ce zuwa ga mai bin Allah da wanda ma baya bin Allah. Duk wanda kai wa zaka samu lada. An gane? Ko dan daudu ko karuwa ka taimake su tsakaninka da Allah, wallahi Allah zuciyarka yake kallo, sai ya saka maka da alkhairi. Ba ruwan Allah da rashin da'ar wanda ka taimaka. Ina fata an fahimta. Qala Abu Abdullahi qala Ubayd ya ce musjilatun ɗin nan da aka ce ai mursilatun, a bar saki ce, kamar yadda na fassara. Wannan shine babin da ya buɗe da shi. Babi na biyu a ƙarƙashin nan gurin ɗin, babu fadalin man ya'ulu yatiman, babun falalar wanda ya ɗauki nauyin maraya. Wannan topic ɗin al'ummar mu tana da buƙatar karatu na musamman a kansa. Don me? Ana samun marayu ga sunan a watsar da su, ba a taimake su ba, suna nan suna kallon al'umma da laifi don al'umma ba ta taimake su ba. Duk marayan da ya taso a cikin society sai kuka taimake shi, to kun kafa wani alkhairin da ba shi da iyaka. Na farko, yana nan yana kallon ku da girma, ku manya da kuka taimake shi. Yana kallon ƴaƴanku a matsayin ƴan uwansa ne tunda iyayensu sun taimake shi. Shi ma kuma in ya taso zai taimaki na ƙasa da shi saboda shi ɗin an taimake shi. Amma in aka watsar da shi, yana nan yana jin haushin al'umma, kowa da ka gani haushin zai kiri. Don me? Allah ya saka shi a wani kunci na maraici, ba a taimaka ma ba. Kayan sallah sai dai ya gani a gurin masu iyaye. Masu iyaye an biya musu makaranta sun tafi, shi yana nan yana watan gari a gari. Masu iyaye an samar musu da komai da suke buƙata na rayuwarsu, shi kuma ba mai sai masa, kuma wani bai taimaka ya sai masa ba. Don haka sai ya taso yana jin haushin kowa. Daga ƙarshe sai ya taso shi ma baya jin tausan na ƙasa da shi. Kowane mutum a matsayin ɗan adawa yake kallonsa. In ba a yi sa'a ba sai zama annoba al'umma, ran da ya ƙarfi ba za ku iya control ɗinsa ba, sai ya zama ɓarawo ko ya zama mai aikata wani babban laifi a cikin al'umma, kuma ba mai gaya mai ya ji dan ba taimake shi ba. Ina fata an gane. Maraici ba abin da baya iya sa mutum ya koma. Don haka ƙofa ce babba daga cikin ƙofofin ɓarna idan aka ƙyale marayu ba a kula su, domin ana renar yara ne waɗanda ba san girman kowa ba, bal haushin kowa masu ke.
Ina fata an fahimta. Don haka sai ce falala zai faɗa mana ta musamman tawa masu ɗaukar nauyin maraya. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ثور بن يزيد عن أبي الغيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: السائي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله. الله أكبر. وكالذي يصوم النهار ويقوم الليل. Daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tsayuwa akan al'amarin armala shine as-sa'i alal armalati. Wace ce armala? Uwar marayu, matar da aka mutu aka batta da marayu. Ga gida nan da mata a ciki da 'ya'ya rututu, amma mai gidan ya mutu. Yanzu mai gidan nan shi yake ɗauko abinci, wata ran ya ciyo bashi, wata ran ya samo, duk ƙoƙarin da zai ya kawo abinci, haka yake ta up and down ya kawo abinci gidan ko. To kuma yanzu Allah ya karɓi ransa. Jama'a, kun gani? Yanzu wa zai kawo abinci wannan gidan? Shi kuma Allah bai halicci wani ɗan adam ba da zai zauna haka. Kun gane? Sai ya ci. Kuma ta ko'ina zai samu abincin nan, sai ya samu shi ya ci. To mai kawo abinci gidan ya mutu. In al'umma sun zuba ido a wannan gidan, to daga ƙarshe ɓarnar da za ta faru ita ce matan nan, ko tana so ko bata so, za ta fito daga cikin gida ta kama wakawakan neman kuɗi don ta ciyar da 'ya'yanta. 'Ya'yan nan in masu ƙwari ne, za su fito su kama ya za a yi su samu kuɗi don su ciyar da kansu. Al'umma sun zuba musu ido. To ma'aikin Allah sai ce irin wannan matar wacce take uwar marayu, duk wanda ya tsaya akan al'amarinta, ma'anar zance ya taimake ta. Kun gane? Ta biya bukatunta, ta biya bukatun waɗannan 'ya'yan nata, sai ya ce wannan mutumin kamar wanda ya je yaƙi ne saboda Allah. Irin yadda Ubangiji ya tallata ladan jihadi. Kun gane? Darajar waɗanda suke yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah, irin yadda Allah ya tallata shi a Ƙur'ani, kai har ma Allah ta'ala a wani gurin ya ce ko kashe ka aka yi a gurin baka mutu ba. Kun gane? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un. Allah ya ce a'a, rayayyu ne inda rabbihim, a wajen Ubangiji, saboda darajar da Allah ya musu. To sai ce wanda ya ɗau nauyin uwar marayu kaman wannan mai jihadi ne saboda Allah a daraja. Wa kallazi yasumun nahar, kaman mutumin da kwata-kwata baya cin abinci, kullun azumi yake, darajar ka a gurin Allah kaman wannan take. Wa kallazi yaqumul laila, kaman mutumin da kullun tsayuwar dare yake baya bacci, darajar mai taimakon uwar marayu ko marayun. Domin abin da yasa aka ce uwar marayu, ai taimakonta ya hada da taimakon marayu. Ina fata an fahimta. Na taba faɗa na ce taimakon marayu wanda ya fi kowanne shine ka auri uwarsu. Eh, da so samu ne wannan matar da mijinta ya mutu, taimakon da za a yi mata na fari shine a aure ta. Domin kuma yanzu Allah ya kawo wani lokaci na sarau, kaga matar da ta sake ta kashe aure tana da 'ya'ya uku, ko mijinta ya mutu tana da 'ya'ya uku, kan ta samu miji ɗauri. Wallahi jihadin ba ƙarami ba ne ba, musamman an bar su a talauce, ga ta ga 'ya'yan, ba komai a gidan. Wallahi da wanda ga yayi wajen gidan nan wucewa zai. Amma in ya mutu ya bar mata network, akwai haɗaɗɗen gida watakila da motoci da shaguna da waye da waye. To anan sai ga ana competition, Alhaji wani ya fito, Alhaji wani ma ya fito. Kasan duk abin al'umma ya koma kawai ba dan Allah. Ya salam, ko ku gane ba? Ba zawarawa bane ba za a sako maka ya ta shekara 2 a rasa wanda zai zo ya sallama ya ce yana son ta. To akwai wata bazawara, kanwa ce a gurin wani hamshakin mai kuɗi.
Duk wanda ya aure ta, ana ɗaura aure zai ba shi gidan mai. In ka auri ƙanwarsa ko ya a gidansu, in dai ya ce a gidansu, ana ɗaura aure zai baka gidan mai.
Gidan mai.
Eh, ɗan harkar mai, gidan mai sukun da guda zai baka kyauta aka baka, ba wai manaja ba. Da ƙanwarsa ta fito zawarci, sai da mutum 36 suka zo suna neman ta.
Ji gaskiya.
Da Allah ku gane ba.
Ko da akwai mai.
Ga fa wasu zawarawa suna nan kyawawa, shekara 4, 5 suna zawarci, an rasa mai neman su. Amma nan gurin da aka san za a gamu da ta goma shi, mutum 36 suka fito suke takara. Da ɗan gidan honorable, da ɗan gidan liman, da ɗan gidan waye, duk sun fito. Wani ya cancanta ya aure ta, wani ma bai cancanta ba, kuɗi kawai aka gani. Aka zo ake ɗauki ba daɗi. Daga ƙarshe shi mutum ma ya ruɗe, ya rasa wa zai bai.
Shi mutum.
Eh, ba dan Allah mutanen suke abubuwan nan. Ita kaɗai ce bazaura, ta fi kowa kyau ne, kuɗi kawai mala Allah ke. Don haka in ka auri uwar marayu, armala ɗin kenan, ka riƙe ta da amana, ka kyautata mata, ‘'ya'yanta su samu gurin rabawa, babu taimakon da ya wuce wannan. Allah ya dace da mu. Babi na gaba, babu fadalin man yaqulu yatiman lahu, babin da yake magana akan falalar wanda ya ɗauki nauyin wani maraya nasa. Yayanka ya mutu ya bar ƴaƴaye, ko ƙananka ya mutu ya bar ƴaƴaye, ka ɗauki nauyinsu, ka haɗa ƴaƴansa da naka, ka ci gaba da ƙoƙari. Akwai wata falala ta musamman da za ka gaba da ita gun Allah. Kuma marayu jama'a kala-kala ne da ke ganin su. Akwai maraya mai gata. Kun gane maganar? Kamar irin wannan da muke faɗa, an mutu an bashi da dukiya, wannan ba zai rasa mai riƙe shi ba, za a riƙe shi ko ba dan Allah ba. Akwai marayan da aka bashi ba kowa ba komai. Ya salam. Kun gane? Wannan shi yake rasa mai riƙe shi. Wani lokacin abin da ake yi sai a ce, Allah sarki, ina yaran suke? Ga yara sun taso ba mai ɗaukar nauyinsu. To ai abin da za a yi, a fita nauyin, a fita haƙƙinsu, a kai su makaranta, shi ke nan. Abin da ya iya ba da shawara kenan, a sai musu robobi a tura su bara. Wai an fita haƙƙinsu, ba abin da kuka wallahi. A wannan zamanin kai naka 'ya'yan nawa ka tura bara? Baka tura su. Amma yanzu wannan shi tun da ya mutu, to wannan yara a kai su makaranta, shikenan, sai a je a tura su inda za su bara kawai, shikenan kawai. Sun yi karatun a can, oho. A shirye suke, oho. Sun lalace, oho. Su dai wai dangin abin da suke cewa wai sun fita haƙƙinsu. Ba ku fita ba. Don haka dole ana kallon wane yanayi marayan yake ciki, kuma wane iri ne. Akwai maraya na ma'ana kuma. Wanne ne maraya na ma'ana? Shi da uwarsa da ubansa, amma uwar ba kuɗi, uban babu, da kyar ake cin abinci a gidan, da yunwa da matsuwa da talauci ya koro shi daga gidan, ya zo ya kama watan garibiya. Wannan ma maraya ne, ka taimake shi kawai. Kun gane maganar? Akwai iyayensa. Kaga ba maraya ba ne a hukunci, amma talauci da matsuwar rayuwa ya sa ya koma marayan dole. Kun gane maganar? Da aka shi maraya ne na ma'ana. Allah ya datar da mu. Da aka ya ce haddasa Abu Yaman qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Abdullah bin Abi Bakr an Urwa bin Zubair anna Urwa bin Zubair akhbarahu anna Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Aisha matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam tace, ja'ani imra'atun ma'aha ibnatani laha, wata mata ta zo mun a tare da ita akwai 'ya'ya biyu, fasa'alatni, sai ta roƙe ni, falam tajid indi illa tamratan wahida. Allahu akbar. Bata samu komai ba a wajena sai dabino ɗaya a gidan ma'aikin Allah.
Ya fi kowa matsayi duk duniya, amma gidansa ba komai, dabino guda aka samu. Ko ba gane ba? Fa daituha, ta ce sai na bata. Fa qasamata baina ibnataiha, sai ta raba dabinan nan ɗaya ta tsaga shi biyu, ta bai ƴaƴan rabi, ta bai wannan ɗaya ɗan rabi. Sun maqamat fakarajat fakaratu, ta ce da ta yi haka ta tafi, ni kuma sai na fito, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya shigo. Fa haddastuhu, sai na bashi labarin yadda muka yi da matan nan, dabino ɗaya na bata jal, ta raba bi, ta bai ɗanta rabi, ɗayan ma rabi. Kun ji? Sai matan nan ta bai manzon Allah labari, ai sai Aisha ta bai manzon Allah labari. Faqala, sai ya ce man buliya min hazihi albanati shay'an, wanda Allah ya jarrabe shi da ƴaƴa mata, kun gani, fa ahsana ilaihinna, sai ya riƙe su ya kyautata musu, kunna lahu sitrun minan nar ko sitran minan nar, za su kasance garkuwa daga wuta gare shi. Ko yayi wa Allah abin da zai fishi ya saka shi a wuta, idan Allah ya kalli wannan aikin da ya sai ya saka shi a aljanna. Kun gani? Yanzu nan abu biyu ake magana fa: riƙe ƴaƴa mata kuma su ma marayu. Ladan biyu ne. In ba kuma ta ba, a baya mun yi magana akan falalar riƙe ƴaƴa mata ko naka ne. To kuma sai ka riƙe ƴa mace kuma ta zama ba taka ba, ladan riɓi ne bayan riɓi. Asali riƙe mace ko kai ka haife ta, in dai ka ba ta tsaro har kai mata aure ba ta lalace ba, lada ne na daban. Kuma ƴar sai ta zama marainiya ce ba taka ba, kaga akwai falalar riƙe ƴa mace, akwai falalar riƙe marainiya, duka kai kaɗai Allah zai haɗa maka. Ina fata an gane. Duk inda mace take, ba a so rayuwarta ta takura ta matsu, ba a son wannan rayuwar a ƴa mace. Kun lura? Taka ce ko ba taka ba? Ina zaune a makarantar Gammal Girl Arabic Secondary School ta Ɗanbatta wani lokaci can shekaru da dama. Makarantar 'yan mata ta Ɗanbatta. Sai aka kawo min ƙarar yarinya ta yi sata. Budurwa ta isa aure, ta yi sata. Kun gani? Sai na ce sai ta zo da babanta. Mu malamai mu gamar halin da take ciki don ya san matakin ɗauka, mu ma ko mu san matakin ɗauka. Sai ta ce bata da baba. To ki zo da ɗan uwansa. Ta ce bata da ɗan uwan baba. A'a, to waye riƙe, waye ke riƙe ki yake kawo ki makaranta? Kafin ta bani amsa sai idan ta yi cika da hawaye. Wannan yasa da ce kai, to me ya aka ne? Sai ta ce ta nisa kafin ta yi magana. Na kuma matsawa da tambaya, sai ta yi kula za ta yi magana, sai ga ta yi ƙasa babu amsa. Kun gani? Da na matsa sai ta ce ni ba malam ban da iyaye kwata-kwata a duniya, kwata-kwata ban da mutum ɗaya wanda yake ya fito daga ɓangaren babana ko ɓangaren babata, mutum ɗaya da na sani babu. Ni ina daga cikin wanda uwata da ta haife ni jefar da ni ta yi a bola. Aka ɗauke ni aka kai ni gidan renon ƙananan yara na Nasarawa. Akwai gidan renon ƙananan yara na gwamnati a Nasarawa a Kano. Ta ce aka kai ni can. Don haka na taso a can, na yi nazare, na yi firamare har junior secondary school. Da na zo senior secondary school ne aka ɗauko da aka kawo ni nan a matsayin in kammala karatun senior, a matsayin ni ya ce ta gwamnati. Kun gane? Yuni ma tana bani wannan labarin, ai labari sai sha bamban kuma. Ko ku gane bane? Ita a duniya wani mutum ɗaya da suke da alaƙa ta jini ba ta sani ba. To uwa ma ba ta santa ba, balle uba.
Ai ɗan shege yana iya sanin uwarsa, uba ne ya rasa inda yake. To amma ita uwar ma bata san ina take ba, balle uban. A ina ta girma? A hannun gwamnati, a gidan renon ƙananan yara. Yanzu in kana zancen wata irin wani maraya, akwai marayan da ya kai wannan? Ai ban ga maraicin da ya kai wannan yarinyar ba. Kai, wannan abu ya bani tausayi. Ga yarinya ta isa aure, mace har mace, amma batta kowa a duniya. Ko mu gane bai? In an zo makaranta, to in an yi hutu, kowa iyayensa yana zuwa ɗaukarsa. Ita sai dai a turo mutum daga gidan renon yara na Nasarawa ya zo ya ɗauke ta ya kai ta can, can da gidansu. In za a kawo yara makaranta, ana haɗa musu wani shopping, wani irin madara, suga, kabin biskit, wane ne wane ne, kun gane? Domin 'yan bukatunsu na gwamnati ba ta iya ba su full abin da za su ci. To ita in an zo sai dai ɗan biskit da ɗan kuli-kuli, ba mai sai mata wannan kayan. Wannan ne inda nake so in kai ku. In mace ta matsu, komai zai iya faruwa. Wannan matsuwar ce ta sa ta kama sace-sace. Yau ta saci siga, gobe ta saci madara, gata ta saci biskit. Yanzu wannan ma abin da ya sa aka kawo ta guri na, makilin ta sata. Makilin. Daga satan makilin asiri ya tonu, sai aka buɗe jakarta, sai aka ga, ah, madarar wancan ma da aka sace lokaci kaza, ashe ita ce. Kun gane? Sukarin wancan ma da aka sata lokaci kaza, ashe ita ce. Kayan bukatu ne take satarwa ɗaliban ƴan uwanta har asiri ya tonu. Kaga sata ce ta an shiga wani hali, bai yanda za ta yi, ba gata, ba yanda ta iya, ta zo take taɓa kayan mutane. To abin da nake ce maka, idan da ba a makaranta ƴan mata take a kulle ba, inda a gari take tana yawo, me kake gani? Kaga sai maganar ya za ta nemi biyan buƙatar ta a gurin mazaje. Abin da zai faru kenan. Irin waɗannan marayun suna nan fa a ƙasar nan babu iyaka, ba uba ba uwa ba uba, ba gata ta kowace fuska. Al'ummar musulmi su ne ya kamata su tsaya tsayin daka su taimake su inda ana son society yayi lafiya. Ina fata an gane. Don haka yarinyar nan dai a taƙaice na ɗan haɗa malamai ƴan uwana ne musu bayanin wannan yarinyar fa kun ji halin da take ciki. Wannan yasa har ake yin wani ɗan contribution ana taimaka mata duk sanda aka dawo hutu. Kun gane? Alal aƙalli domin an san halin da take ciki.
Ita ma ta samu gata.
Yawwa, ita ma ta samu wani ɗan gatan da ba za ta riƙa taɓa kayan sauran ƴan uwanta ba. Da haka maraya iri-iri ne gaskiya, ina gaya ma. Amma dai a dunkule, ɗaukar nauyin maraya nauyi ne da yake kan al'ummar musulmi, ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka mu rinƙa yi. Allah ka dace da mu. Na'am. Ta isa aure. Eh? Wai malam, abin da yake cewa yarinyar nan ga ta ta isa aure, ga ta ba uwa ba uba, ba dangin uwa ba dangin uba, ba ta san kowa ba a duniya sai gwamnati. Wai wanda zai aure ta ina za shi? Ko ba gane da can ba? Aiki ga mai kare ka. Abin tausan ya isa wallahi. Ita wannan zaka neme ta ne a gurin gwamnati. Fasultanu waliyu man la waliyu lahu. Sarki shine waliyin wanda ba shi da wali. Ka gane? Dan haka hakimin local government din ko sarkin garin, a gurinsa za a je a nemi aure, shi zai ba da ita kuma shi zai daura mata aure. Eh, kai kuma nan da ka aure ta, kai ne dangin uwarta, kai ne dangin uwanta, kai ne komai. In kuma ka ci amana, to tsotsan da yake kanka yafi na kowa. Kwarai. Allah ya kiyaye. Subhanallah. Wato an ka je wannan gidan marayun, ni ta dalilin wannan yarinyar na ma taɓa zuwa gidan marayu. Ba gidan marayu ba ake cewa, gidan renon ƙananan yara. Yaro an tsinto a bola. Kun gane? Wani kuma an yi haɗarin mota, uwar ta mutu, ba a san ko ta ina ba ce, ga goyo a bayanta. An je gurin an aje.
In ka je sai ka tarar da 'yan jirajirai ga su nan daban, waɗansu sun taso sun fara rarrafe ga su nan daban, waɗansu sun fara tsalle-tsalle sun fara tafiya ga su nan daban, waɗansu sun fara zuwa makaranta ga su nan daban. Kowanne level ɗinsu kuma duk ciki ba mai uba. Za ka ga abin tausayin kaje, za ka ga abin tausayi. Kuma a nan ne waɗanda ba musulmi ba suke zuwa su lallaba su ce a ba su yaran su riƙe, su je su mai da su waɗanda ba musulmai ba. Su kuma musulmai suna kallo, ba su yi wata magana ba, ba su yi wani yunkuri ba. Kuma su waɗannan hukumar da take riƙe da wannan gidan har advertising suke yi akan al'ummar musulmi su taimaka su rinka ɗauka. Ka ɗauko marayan da bashi da kowa ka riƙe shi don neman lada kawai. Ya zama ɗanka, ba kama ba, ya zama ɗanka. Amma mutanenmu da yake da sarau sai su taso su girma har su isa aure wani bai ɗauka ba. Allah ke. Babu fadl man ya'ulu yatiman min abawaihi. Babun falalar wanda ya ɗauki nauyin maraya. An gane? Ta fuskar uwa da uba. Kun gane? Duka ya zamanto marayan ba shi da su. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن صفوان قال حدثني أنيسة عن أم سعد ko أم سعيد ابنة مرة الفهري عن أبيها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة ko في الجنة كهاتين. Manzala ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya a aljanna kamar haka muke. Menene ma'anar kamar haka? Gani gashi. Manzala sai nuna waɗannan 'yan yatsun. Alwusɗa wannan na tsakiya kenan, wallati talil ibham, da wannan wanda yake kusa da babban ɗan yatsa shine wannan. Ma'ana sai nuna waɗannan yatsun guda biyu. Yace da ni da mai renon maraya kamar haka muke a aljanna, gani gashi. Haka bakin Allah ya faɗa. Ma'ana riƙe maraya ɗin wani babban aiki ne da yake jawo wa mutum daraja a gurin Allah. A aljannan ma fa shi ba a gidan baya yake ba. Ko ku gane ba ne? Shine ma'anar gashi ga ma'aikin Allah. Au li hadhihi min hadhihi, ya nuna wannan da wannan, kaman wannan da wannan miki. Kun gane? Mai ruwayar ne ya kokonto, wai ta ya ka hataini fil janna ko kuma ta ya ka hadhihi min hadhihi. Kusanci na da shi kaman wannan kusa da wannan. Ina fata an fahimta. Sai ya nuna alwusda wannan babban ɗan yatsa kenan, wallati talil ibham, da wannan wanda yake bin babban ɗan yatsa. Ma'ana manzala ya nuna kusancinsa, muƙaminsa ya kai ga gashi ga ma'aikin Allah a aljanna. Kun gane? Hadisi na gaba, haddasa Amr bin Muhammad haddasa Hisham قال أخبرنا منصور عن الحسن أن يتيما كان يحضر طعام ابن عمر. Wani maraya ya kasance yana zuwa wajen cin abincin Abdullahi dan Umar. Shi gurin da Abdullahi dan Umar yake cin abinci yake zuwa, sai a bashi abinci ya ci ya koshi a gurin. Kun gane? To shikenan. Fada abi da amin zata yaumin, sayyidina Abdullahi dan Umar wata rana ya ce a kawo abinci, aka kawo abinci, faɗa laba yatimahu falam yajidhu. An kawo abinci za a ci, sai ne ina yaron nan maraya da muke cin abinci da shi, ba a gan shi ba. Kun gane maganar? Wato shi sai na Abdullahi dan Umar ya san da zaman yana zuwa. Kullun zai zo a ciyar da shi ya ci ya koshi. Wata ran aka kawo abinci, ina yaron nan maraya, ba a gan shi ba.
Kun gane maganar? Faja'ahu ba'da ma faraga Ibnu Umar. Kawai sai da aka gama cin abinci sai ga marayan nan.
Ya iso.
Eh, sai ga shi ya zo. Fada alahu Ibnu Umar bi ta'amin falam yakun indahum. Sai sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce a nemo wa yaron nan sauran abinci domin mun kammala cin abinci kafin yau. Da aka je gidan ma babu. Kun gane? Ba samu ba. Faja'ahu bi sawiqin wa asalin. Abdullahi dan Umar sai da ya tashi ya shiga cikin gida ya nemo masa gari da zuma. Kun gane? Yace je ka ka cakuɗa ka sha a matsayin abincinka. Abin nunawa shine mahimmancin ciyar da marayan ya sa an ma rasa abincin, amma ba ta yi masa je kaka nema ba. Sai da ya je ya samo masa gari da zuma. Wannan fa abinci ne mai kyau. Kun gane? Idan ka samu garin gero misali, aka zo aka kwaba shi, aka zuba zuma a ciki, aka dama yayi kaman fura. Tsammanin ka wannan abincin baya baya yake? Wa ai ya fa abin da suka ci. Wane mutum? Haka ya kawo mar ya ce ya cakuɗa da zuman nan ya dama ya sha. Wannan shi ake kira ɗanyen gari. Ina fata an gane. Faɗala dunaka haza, ya ce karɓi wannan. Fa wallahi ma gubinta, ya ce wallahi ba zai yiwu ba in ɓoye maka wani abu da nake da shi na ciyarwa ban ciyar da kai ba. Wa yaqulu al-Hasan wa ibn Amru wallahi ma gubina, ba a ɓoye masa abin da ake da shi. Wannan yana nuna maka falalar ciyar da marayu. Wallahi da so samu ne kada a samu wani gida na musulmi face in dai kana da ɗan hali ko yaya, to ka nemo wani maraya ka rataya shi ko guda ɗaya ne, yanda ka ciyar da 'ya'yanka ka ciyar da shi. Kun san wani abu? Zamansa a gidan ma maganin bala'i ne a gidan. Wallahi zaman maraya a cikin gida wani magani ne na Allah, ba zai saukar da wata musiba a cikin gidan ba sai dai ta babin ibtila. Sannan gidan zai yi wata albarkar da baka tsammani, kamar yadda zamu karanta hadisi a gaba. An gane? حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي قال سمعت سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. Ni da mai ɗaukar nauyin maraya a aljanna haka muke, irin wancan da muka karanta. Sai ya nuna ‘yan yatsansa, babban ɗan yatsa da wannan wasu da sababa. Hadisi na gaba, haddasa Musa قال حدثنا العلاء بن خالد بن وردان قال حدثنا أبو بكر بن حفص عن عبد الله كان لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه يتيم. Kadi a wannan hadisin sai yake nuna mana wancan da muka faɗa, Abdullahi dan Umar. Ai a nan gurin matsala ma aka samu, ya nemi maraya nan bai gaishe ba. Amma a ka'idarsa baya cin abinci sai ya ga akwai maraya a kusa da shi wanda zai ci albarkacinsa.
Baya so.
Ba zai ci abinci ba sai ya ga akwai maraya a kusa da shi wanda zai ci abincinsa.
sai Ba kowane dan
Eh, manzo Allah fa wani sirri ya bayar, yace wanda duk yake so zuciyarsa ta cika da imani, ta cika da tausayi, ya zama zuciyarsa zuciya ce irin ta salihan bayan Allah zaɓaɓɓu, kuma yake so buƙatarsa ta biya. Kun gane? Ta inda kana son haka, zuciyarka ta cika da imani, buƙatar ka ta biya, to ka rinka shafa kan maraya, ka rinka ciyar da shi abincinka, ka rinka jansa a jikinka. Wannan laƙani ne duk wanda yake so ya zama mai imani, zuciyarsa ta zama zuciya irin ta bayan Allah salihai, Musamman a wannan zamanin da ake fama da kasawa, bushewar zuciya da rashin imani. In kana so zuciyarka ta taushi, haka ya ce wa man arada an yulina qalbahu ko qalbuhu, wanda yake so zuciyarsa ta taushi, wa yudrik hajatahu, ya riski bukatarsa, to ka shafa kan maraya, wa at'imhu ta'amaka, ka ciyar da shi abincinka. Kun gane maganar? Wannan shafa kan nasa wata alama ce ta jansa a jika da tausaya masa. An gane? Da haka Abdullahi dan Umar baya cin abinci sai ya kasance a kusa da shi akwai maraya da zai ci albarka abincin nan nasa. Ina fata an gane. Babu khairu baitin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi. Babin da yake magana akan mafi albarkar gida duniyar nan kaf, gidan da yafi kowane gida albarka shine gidan da yake akwai maraya a gidan kuma ana kyautata masa. Kun ji an ce gidan da aka gina da gilas? Kun ji an ce gidan da aka gina da tiles ɗan ƙasar waje? Kun ji an ce gidan da aka zuba kayan alatu na more rayuwa 'yan waje? A'a, abinda aka ce gidan da yake akwai maraya a gidan kuma ana kyautatawa marayan, wannan shine gidan da yafi kowane gida alkhairi, wannan shine gidan da yafi kowane gida albarka. Kaga ko in haka ne, ai ko baka da maraya a danginka ka je wani gurin ka nemo. Kun gane magana? Domin gidan yana samun albarka ta albarkacinsa. Gidan karɓaɓɓe ne a.